Barka da zuwa tashar mai suna Safiyar Kannywood. Ku danna mana subscribe don samun labaran Kannywood da dumi-dumi
cikin lokaci.
Jama'a, barkanku da yau. A labaranmu na yau za ku yi cewa Maryam Yahaya, jaruman nan ta cikin masana'antar Kannywood, ta fito fili ta bayyana ma duniya cewa ita aure take so. Maryam Yahaya dai ta yi post ne a kafafen sada zumunta a TikTok, inda ta bayyana ma al'umma cewa lallai ita aure take so. Maryam Yahaya dai ta nuna wa jama'a cewa tana son ta yi aure, sai dai kuma ba ta da tsaisa miji ba ko kuma ba ta da wani wanda ta sa a ranta wanda za ta aura. Ta fito ne a kafafen sada zumunta, musamman a TikTok, tana saka waƙoƙin soyayya wanda ke nuna cewa aure take so. Sannan an yi hira da ita a wani gidan talabijin ko kuma a tashar BBC Hausa, inda aka tambaye ta menene tafi da so a halin yanzu, ta ce ba abin da tafi da so illa ta samu miji ta yi aure. Maryam Yahaya dai ta bayyana ma al'umma cewa a halin yanzu ta aje duk abin da take ji a rayuwarta kuma tana buƙatar ta yi aure. Daman dai ba ita kaɗai ta fara bayyana wannan ba a cikin masana'antar Kannywood, domin kuwa mata da dama suna bayyana cewa suna son su yi aure, sai dai mutane suna tsoron 'yan matan Kannywood ne. Wannan dalili ne ke sa maza ba sa tasan musu har su nuna musu ƙauna. A halin yanzu dai Maryam Yahaya ta riga ta bayyana kuma ta buɗe ƙofa a fili kan cewa duk wani mai muradin auren Maryam Yahaya to zai iya fitowa ya neme ta. Sanin kowa ne dai Maryam Yahaya ta shahara a masana'antar Kannywood, inda Maryam Yahaya ta yi fina-finai da dama waɗanda suka fitar da ita. Sannan Maryam Yahaya a halin yanzu ta ɗan tsakaita ko kuma ta ɗan dakatar da ɗaukar sababbin fina-finai, sai dai kuma muna hangen hotunanta a ƙasashen waje, musamman a ƙasashen Larabawa. Maryam Yahaya dai yanzu tana nan tana neman wanda Allah zai kawo mata don ta yi aure. Duk da yake mafi yawansu suna jin kunyar bayyana cewa suna son su yi aure, amma ita Maryam Yahaya ta daure ta faɗa ma BBC Hausa cewa ita yanzu babu abin da ke faranta mata rai irin ta ga ta sami miji ta kuma yi aure. Irin waɗannan jawo ra'ayoyin da Maryam Yahaya ke yi a kafafen sada zumunta na nuna ma al'umma cewa ta riga ta shirya mayan aure ga wanda ya shirya. Shine dai wasu suka ganin cewa kamar irin wannan tana yi ne kawai don nishaɗi, don zama wata 'yan wasa Hausa. Ma'ana tana yi ne a cikin raha da wasa, ba wai tana yi ne har a cikin zuciyarta ba. Duk da yake Maryam Yahaya ta bayyana ma al'umma cewa tana son ta yi aure ne a wata hira da ta yi da kafar sada zumunta ko kuma a wata hira da ta yi da wata jarida, wato BBC Hausa. Nan ne dai ta samu dama ta bayyana ma al'umma cewa lallai ita ba abin da yake a ranta kamar ta yi aure. Wannan abin ya biyo baya daidai lokacin da aka tambaye ta menene yanzu abin da take fata a rayuwarta, ta bayyana ma ɗan jarida cewa ita fatanta a yanzu bai wuce ta yi aure ba. Akan haka ne muke kira da wasu ko kuma samari da kuma magidanta wanda suka ganin cewa Maryam Yahaya tana burge su, da kar su yi ƙasa a gwiwa, su zabara su zo su nemi auren Maryam Yahaya, domin kuwa Maryam Yahaya yanzu ta riga ta bayyana ma al'umma cewa babu abin da take fata a halin yanzu in ba ta yi aure ba. Na haka duk wani mai neman aure ko kuma mai son ya aure Maryam Yahaya kada ya kasa a gwiwa kuma kada ya ji tsoro, domin kuwa da rashin tayi akan ba arha. Maryam Yahaya dai ta riga ta fitar da haƙƙin kowanne, domin ta bayyana ma duniya cewa yanzu burinta ta yi aure. Kuma an tambaye ta shin tana da wani manemi, ta ce ba a rasa ba, amma dai bata tsayar da ko ɗaya ba. Wannan dama ce ta samu wadda kowanne yana iya fitowa, kowa yana iya fitowa ya nemi auren Maryam Yahaya. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya datashe ta da mutumin kirki wanda zai riƙe ta amana. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Kada ku manta ku daure ku danna mana subscribe don ci gaba da samun sahihan labaranmu a kowane lokaci. Mun gode da lokacin kallo.
Information Sound Studio.